Wato Kafilatul Muhabba wata ƙungiya ce wadda limamin masallacin Abuja, Maulana Sheikh Professor Ibrahim Ahmad Makari, ya assasa ta. Dukkanin mutumin da yake mu'amala da Facebook ya san Kafilatul Muhabba. Sannan duk mutumin da yake yawan mu'amala da manyan mutane a nan garin ya san Kafilatul Muhabba, musamman mutum yana yawan zuwa asibitoci da kuma wasu gurare, saboda tana yawan halartar asibiti da kuma a makarantu da sauransu, tana program. To mukan yawo duk sati mu yi masallatai masallatai, bayan an yi zikirin Juma'a sai mu ɗan yi karatu, mu faɗakar da al'umma domin a amfana, kuma mu sada zumunta ta ukuwa ta 'yan uwa 'yan ɗariƙar Tijjaniya, wanda ake cewa mulaqatul ikwani khairun min qira'atil awradi wal adhkar, li'anna al adhkara tuqda idha fatat wa mulaqatul ikwani wal ahbabi la tuqda. To maudu'in da muke tattaunawa a kai, a kowanne lokaci muna da wani maudu'i da muke tattaunawa a kai, mu yi karatu a kan shi. In aka samu dogon lokaci kuma sai mu canja. To maudu'in da muke tattaunawa a kai shine thaqafatul itqan, wato kyautata aiki. Mutum idan zai yi abu ya kyautata, kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi yake faɗa a hadisi, yake cewa inna Allaha yuhibbu idza amala ahadukum an yutqina amalan an yutqinahu. Allah yana son a duk lokacin da ɗaya daga cikin ku zai yi aiki, to ya zama ya kyautata aikin, ma'ana ya yi shi a kyautace yanda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake son a yi shi. Sannan an ce kyautata aiki kuma yana nan hawa-hawa. Akwai kyautata aiki na addinance, akwai kuma kyautata aiki na duniyance. To Allah Tabaraka wa Ta'ala duka ya umurce mu a dunawiya da ukurawiya ga baki ɗaya, ko me za mu yi mu kyautata. Shi yasa a hadisin manzo Allah sallallahu wanda Muslim yake riwaya daga Shaddad bin Aus, manzo Allah yake cewa Allah ya rubuta kyautata aiki akan kowanne abu. Saboda haka idan har za ku kashe, fa ahsinul qitlata, ma'ana idan za ku yanka ku kyautata. Wa idza dhabhtum fa ahsinu dhibhata, in za ku yanka, hatta yanka wannan in za ku yi ku kyautata yanda za ku yi, kuma ku koda wukanku domin ku hutar da abun yanka, sai zama kun yanka shi ya yanku mai kyau. Kada ku zo kuna ta dadirawa kafin ya yanku ya zama kun kashe shi. Wato kowanne irin abu Allah ya rubuta yadda za a kyautata shi a yi shi mai kyau. Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa wa qul i'malu fasayara Allahu amalakum wa rasuluhu wal mu'minun wa saturadduna ila alimil ghaibi wash shahadati fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah yana gaya manzo Allah yana cewa gaya musu ku yi aiki. Idan kuka yi aiki, to Allah Tabaraka wa Ta'ala da manzansa da muminai za su ga wannan aikin. Sannan kuma ranar gobe kiyama za a maido ku zuwa ga Ubangiji, kuma ya ba ku labarin aikin da kuka aikata. Ma'ana wanda ya yi ya kyautata, to Allah zai ba shi labari ya saka mishi. Wanda ya almundana a cikin aikinsa, in ma na addini ne, in sallah ce, idan azumi ne, in zakka ce ya bayar da ita inda ba ahalinta ba, in umra ya je ya hada da wani abu daban, in aikin hajji ne, ko meye ne in yayi, to Allah yana gani. Ya ce kuma za a maido mu a wajen Allah, kuma zai ba mu labarin kowa ga abin da kai kuma ga dalilin da ya sa kai. Saboda haka shi yasa hadisin nan na farko da na karanta mana, manzo Allah sallama yana magana akan cewa mutum ana son, Ubangiji yana son ko me zai yi ya kyautata shi. Karka ce sai sallah ko sai azumi ko sai zakka ko sai hajji ko sai umra ko sai azumi. A'a, hatta aiki wannan idan an baka guminka, sana'ar ka kenan, to Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nan yana kallo.
Kuma zai tambaye ka akai. In ka kyautata, zai tambaye ka. In ko kai ne ka bayar wajen biya, in ka kyautata, Allah yana gani. In kuma ka dunkule hannu ka cutar da lebura, shi ma Allah yana gani. Shi sa Allah yake cewa allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ubangiji shine wanda ya halicci rayuwa da mutuwa, ko bayan yayi haka ne don ya jarabce ku, ya ga cikin ku waye ne yafi kyautata aiki, waye ne zai kyautata aikinsa, imma ibada, imma mu'amalat na rayuwa, duka Allah ba zai bari ba sai ya ba za ka rena mai a sallah ba, ba za ka rena mai a azumi ba, ba za ka rena mai a hajji ba, ba za ka rena mai a zakka ba. Dukkanin abu na addini ba za ka rena mai ba. Amma idan ka zo kan abun duniya na rayuwa, na mu'amalat, za ka rena mishi, za ka rena mishi. Za ga haƙƙin wani bai ɗauke shi a bakin komai ba. Sai ka ji leburori suna kuka da shi, suna cewa wallahi mu gonan wane ba masu zuwa, baya biya. Ba kuma wai baya biya ba ne kwata-kwata, kure take totur ɗin yake. Daga cikin matsalar mu wanda ya kamata a ce dukkanin musulmi an same shi a komin shi yana kyautatawa, a komin shi yana kyautatawa. Shi manzo Allah sallama rayuwar shi kabi ya gudanar da ita akan kyautata komai ne. Shi kuma shi ne fitilar mu, shi Allah ya ce a kalla ai koyi. Laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kaseera. Shi yasa Baihaqi yake ruwayan wani hadisi a cikin Shu'abul Iman, ina zato, yake cewa wai wani sahabi ya zo yana bada labari, yana cewa na kasance ina yaro amma ina da cikakken hankali, sai na bi manzon Allah aka halarci wata jana'iza. Da aka zo jana'izan, wajen yadda za a daidaita irin sahu na kabari ɗin nan, sai manzon Allah ya dinka cewa sawu su, ku rinka daidaita sahu, ku rinka daidaitawa. Ya matsa har sai da mutane suka zaci cewa a daidaita sahun kabari wajibi ne a addini. Tsaban yadda manzo Allah yake son a kyautata abin ya zama yayi kyau, sai da mutane suka zaci cewa to wai ko dai yin wannan abin wajibi ne. Sai da manzo Allah ya ga haka sai ya ce a'a, shi ba wannan abun da kuke gani ba zai amfani mutum ba a kabarinsa, kuma ba zai cutar da shi ba. Amma dai shi Ubangiji yana son dukkanin abin da za ka yi ka kyautata shi, ka yi shi mai kyau, kar ka yi almundana. Shi sa a bauta Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ka bauta wa Allah ka annaka tarahu, kamar kana ganin shi. Saboda me yasa? Ka auna da kanka ka gani, ko kai ne mutum ya sa ka aiki a matsayinka na leburansa wanda zai biya ka, kuma baka da hurumi, dole ka za ka mai yadda yake so. To shi yasa aka ce hatta bauta wa Allah idan za ka yi ka annaka tarahu. Shurrahul hadis suka yi ta maganganu da yawa, suka ce hakan fa ya nuna cewa duk tunda dai Ubangiji zai tambaye mu komi abinda muka aikata na rayuwar duniya, to hatta mu'amalat namu, dukkanin abinda ba mu kyautata ba, to Allah zai tambaye mu. Allah ya ce wa ahsinu fa inna Allah yuhibbul muhsinin. Mu kyautata a kowanne lamari namu, mu kyautata domin Allah Tabaraka wa ta'ala yana son masu kyautata aikinsa. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala yana son masu kyautatawa. Wata rana wani mutum, kamar yadda Huzaifa bin Yaman yake faɗa, wani sahabi yana zaune sai ya ga wani mutum ya zo yana sallah, wani dattijo yana ta dungurata, yana ta dungurata. Sai ya ce masa, yaushe ne, tun daga yaushe kake irin wannan sallah? Ya ce shekara 40 da musulunta na ina wannan sallah. Sai ya ce masa, wallahi baka yi sallah ko so ɗaya. Ya ce kuma da ka mutu Law mitta mitta ala ghairi millati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Da ka mutu kuma, to wallahi da a haka da ka mutu ba a cikin addinin musulunci ba. Saboda na ji manzo Allah ya ce Allah ya in za ya kyautata, to wannan sallan ai baka kyautata ta ba. Sannan ya koya mai. Sannan wani mutum shi ma ya taba shigowa wani masallaci, ya samu manzo Allah yana sallah, ya samu manzo Allah yana zaune. Hadisin Bukhari da Muslim. Yayi sallah, da ya tinkaro wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo ya ce, "Assalamu alayka ya Rasulullah." Manzo Allah ya ce masa, "Wa alayka assalam, irji fa salli fa innaka lam tusalli." Koma ka je kai sallah dan baka yi sallah ba. Ya koma ya sake irin yadda ya yi ta farko, ya dawo ya sake ya manzo Allah sallallahu alaihi sallama. Manzo Allah ya maida mai, ya karɓa mai sallama, ya ce masa, "Koma ka sake yin sallah domin baka yi sallah ba." Har aka yi ta uku. A na uku sai ya ce, "Ya Rasulullah, wallazi ba'asaka bil haqq, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, wallahi ba zan iya yi ba sai haka." Manzo Allah ya kira sa, ya ce masa, "To in za ka yi sallah, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi, ga yanda za ka yi." Ya koya mai yanda ake sallah. To wannan ma ya nuna ashe ba fa wai sallar ce bai yi ba, kyautata ta ce bai yi ba. To dukkanin abun da kuma ba shi da kyau, shi Allah baya karɓan shi. Saboda haka idan a sallar mu ne ba mu kyautata ba, Allah ba zai karɓa ba. In a azumin mu ne, idan zakka muka cire muka je muka bayar wa wanda bai cancanci a bawa zakka ba, duka a wajen Allah ba mu yi ba. In hajji muka yi, muka je muka yi tsarin kanmu a kashin kanmu, Allah bai karɓa ba. In umra muka yi, ko meye muka yi, a wajen Allah ba mu yi wannan abun ba. Saboda me yasa? An rasa kyautatawa. Hatta mu'amala na tsakaninmu wadda take wannan ukuwa ta musulunci ɗin nan, wadda muka tashi muka samu sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkanin abin da za su yi suna muhimmanta wannan a ukuwar ta musulunci, yan uwantaka ɗin nan. Idan muka munanta, to a wajen Allah mun saba wa fa aslihu baina akhawaykum ɗin nan. Allah yake gaya mana mu kyautata yan uwantakan tsakaninmu. Za ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan buƙata ta taso wa wane, to kowa daga cikin sahabbai yana jin buƙatar shi ce. Shi yasa wata rana Sidna Usman Ibn Affan radiyallahu anhu, kamar yadda al-Imam Safuri yake riwaya a cikin Nuzhatul Majalis na shi, yake cewa ya fita sai ya samu addir'u. Malami, me ake ga addir'u da Hausa? Gyafto ne ake cewa ko menene? Eh, an fita na Sayyidina Aliyu. A yanzu za mu ce kamar wando a yanzu kenan ko? Eh, to ya an fitar da shi za a sayar, saboda an shiga wani yanayi na rayuwa, idan an sayar za a yi cefane da kuɗin. To sai ya gaya wa yaron Sayyidina Ali wanda aka aika kenan, sai ya ce, "Haza dir'u farisul Islam, wannan ai gyabto ne na farisin musulunci, na gwarzonmu a musulunci, ba za mu taɓa yadda ba. Ta yaya za a yi a sayar da shi? Ba za mu yadda ba. Nawa aka taya?" Sai aka ce an sayar da shi, an taya shi dirhami a 600, a wani waya 400, an taya shi dirhami 400. Sai ce, "To idan dirhami 400 aka taya shi, mai damai kayansa, ga dirhami 400, amma dan Allah kada ka kuskura ka gaya mishi waye mai wannan aikin, ka ɓoye." Shi kuma sai ya maida ya gaya mishi. Da ya maida sai ya gaya mishi, ya ce masa, "Amma fa wanda ya yi wannan abun ya ce kar in gaya maka." Ya faɗa masa yadda abu ya wakana, amma bai gaya mishi waye ba ne. Shi ko Sayyidina Usmanu washe gari da ya koma gida, komawansa gida kenan kawai sai ya samu an kawo mishi jakkuna, jaka jaka haka. Ba in nace jakkuna na yi jami'in jaki ko jakoki za su jakoki, jaka jaka da yawa kenan, jaka jaka da yawa ko jakoki. An kawo mai jakoki ƙwaya 400 A kowanne jikin jaka an rubuta "Haza darbur Rahman li Usman bin Affan." An rubuta haka. Wannan shine sakamakon Allah Ar-Rahman ga Usman bin Affan, kuma in ya ƙara za mu ƙara, saboda ya jaddada ukuwar musulunci. A cikin kowace jaka kuma akwai kuma a 400 dirhami, akwai dirhami 400 kowace jaka. Sai ya koma ya gaya sai da Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Da ya gaya mai, manzo Allah ya ce: "Hani'an li Uthman, hani'an li Uthman, kai Usman ya ji daɗi, kai Usman ya ji daɗi," saboda Allah ya karɓi aikinsa. Allah ya karɓi aikinsa. Kaga wannan ya tabbat ya yi abu ne kuma ya kyautata a cikin, saboda ya kyautata ne kuma ya kyautata aikinsa, ya yi tsakanin shi da Allah kuma ya ɓoye, sannan kuma ya jaddada ukuwa. Wa aslihu baina akhawaykum. To ire-iren wannan yana da yawa wanda in mun kalla za mu ga lalle Allah Tabaraka wa Ta'ala yana karɓan aiki ne idan mun yi shi a kyautace. Sheikhul Islam a Sheikh Sharif radiyallahu anhu, a farko farkon Alfasil bain al-haqqi wal batil, yana faɗa yake cewa Ubangiji baya karɓan aiki sai an yi shi dan Allah. Bayan an yi shi dan Allah ma, sai an yi shi a kyautace akan ka'ida yanda Allah yake son a yi shi. To shi ko Allah babu wani aiki namu ne na addini ne ko na mu'amalat namu ne wanda baya son a kyautata shi, kuma in har ba a kyautata shi ba, ba zai karɓa ba, ba zai karɓa ba. Shi yasa kaga a musulunci da ya zo babu wani ɓangare na rayuwarmu wanda bai magana a kai ba. Ba wani ɓangare na rayuwarmu wanda musulunci bai yi magana a kai ba. Kuma duka an yi mana wannan ne domin idan wannan karantarwar muka bi, to ya zama dole za mu kyautata ayyukanmu. Domin hadisin Annabi shi ya ce Allah yana son ɗaya daga cikinku duk lokacin da zai yi aiki an yutqinahu, ya kyautata wannan aikin. Shi yasa zaka ji in Allah ya ba da labarin aikin hajji sai ce: "Wa atimmul hajja", ku cika aikin hajji, ku cika shi akan ka'ida in za ku yi shi. Wato wannan a ɓangaren ibada kenan fa. Haka kuma a wajen mu'amalar ɗin shi ma, dukkanin abin da za ka yi ya zama ka kyautata shi. Saboda haka jama'a suna da uzuri, lokaci ya ja. Abinda muka faɗa na daidai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ladan shi. Abinda muka kuskure, Allah ya mana gafaran shi. Wannan shine ziyara na farko da ƙafila ta yi a wannan masallaci, kuma insha Allah in dauri ya jiyo za a sake ganin mu insha Allah. Albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Za mu takaita a nan, za mu miƙa abin magana wajen imam ko akwai ta'alikat da zai yi insha Allah. Tafaddal mashkur.
Alhamdulillah, assalamu alaikum jama'a. Allah saka da alkhairi. Allah Suleiman, mun gode, mun gode, mun gode. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara basira da ɗaukaka. Allah Ubangiji kuma ya ja kwana. Abin da za mu faɗa dai na farko, jama'a, Allah ya kawo mana baƙo ko baƙi sun zo sun mana faɗakarwa. Wanda kuma ya kamata kowa a cikin abin da aka faɗa ɗin nan sai ya ƙara wani a ƙwaƙwalwarsa, ma'ana ya ƙara nazari sosai. Yaya aikin shi yake shi kuma? Yanda aka faɗa mana sahabbai suke yi da haka mu ma muke yi ne, ko kuma muna da gaira? Amma duk iya yunƙurin mu, duk iya ƙoƙarin mu, ba mu isa mu yi kamar na sahabbai ba kam. Sai dai kowa ya gyara kanshi. Iya ruwa, Hausawa suka ce fidda kai. Dukan mu nan idan aka kawo misali aka ce ga mu, ga mu gaba ɗayan mu, kowa ya je ya aiki mai kyau. Lalle kowa ya san abin da zai yi. Idan aka ce misali, wani da Allah ka je ka samu wani abu mai kyau in saya. Idan ka je ka samu mai kyau da mara kyau, ka san wanda za ka saya. Idan ka kawo mai kyau, zan saya 100,000. Idan ka kawo mara kyau, komin yawan shi, ba zan saya ba.
To fa ba za ka kawo mara kyau din ba. In dai ka samu mai kyan, ba za ka kawo mara kyan ba. In kuma ba ka samu mai kyan ba, sai ka dawo, ba za ka ɓadda gurin ka can ba. Ba shi haka rayuwar duniya duka take. Idan ka kyautata a duniya, ka samu lahirar yadda kake zato. Idan ka ɓata a duniya, dama ka ɓata kuma kana zato can ɗin ma fa yadda yake. Ba wanda bai da yaƙinin yadda lahira take. Kowa yana da yaƙini a bisa aikin shi. Aiki na mai kyau ne kuma alƙawarin Allah gaskiya ne. Aiki na mummuna ne kuma alƙawarin Allah gaskiya ne. Kowa yana da wannan yaƙinin fa. In ka kyautata, ka sani. In ba kyautata ba, ka sani. Kuma ko da mutum bai karanta ba dai, kullum yau malamai suna gaya mana. Saboda haka, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya karantar da mu gaskiya mu bi ta. Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu, don duka aikin zuciya ne. Duk abin da mutum ya aikata, majority ba wai da rashin sani yayi ba, da sani yayi. Sai dai zuciya ta fi ƙarfin shi kawai yayi mummuna. Allah ya sa mu fi ƙarfin zukatanmu. Allah ya kare mu da ribatar shaiɗan. Abu na biyu, akramakallah, ka zo da wani baƙo shi ma, wanda ko da kalma ɗaya biyu dai, ina buƙatar Allah ya sa.
Waye? Duka ba damuwa, tafiyar mu ɗaya ne, ba komai. Ba komai.
To Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri, muna muku godiya da wannan ziyara. Allah kuma ya sa a sake dawowa ba tare da an ja lokaci ba.
Su ne membobin ƙungiyar Kafilatul Muhabba, wanda suke ɗaukan nauyin marayu ta hanyar aljihunsu. A yanzu haka akwai maraya wanda su suke biya musu kuɗin makaranta da kuɗin takardu da uniform da takalmi da biro da makaranta kenan, kuma private school, sama da mutum, sun kusan kai mutum 80. Saboda haka ita kafila tana da ɓangaren da'awa, tana da ɓangaren kowanne da ayyukansu. A taƙaice kenan, wannan yana daga cikin su ne ƙashin bayan tafiya. Saboda haka muna da yawa, amma da yake kowa da ɓangarorinsa, to mu muna ɓangaren da'awa, mu muke yawo masallatai a mu faɗakar, wanda ya je yana sha'awar tafiyar sai ya biyo diddigi, sai ya ji yaya ake. Kaman cikin azumi, mun raba wa mutane abinci mutum 100 ko? To, kaman a baya akwai kayan sawa, yawmul kiswa da muke yi, shi kuma a Murtala muka yi, mun ga mutane sun fi bukatuwa a wajen. Mun raba kaya sama ya kusan kai kala 100 ina ganin shi ma. Sannan kamar a asibiti shi kuma muna zuwa, akwai yawmul marda. Shi ma ranan kuma duk mara lafiyar da aka samu akan gado, to za a cika shi da kuɗaɗe. Insha Allah muna zuwa asibitittuka, shi yasa muƙaddima na kawo wannan. Kamar yawmul rahama kuma muna zuwa gidan prison, wanda duk ya zama a laifinsa fitowar shi a prison ba zai cutar da al'umma ba, ya gyaru, sai a biya mai abin da ya rufar da shi, sai a fiddo shi. Wannan duka yana daga cikin kaɗan daga cikin ayyukan kafila. To shi yasa kake ganin tawagar tamu da su a ciki. Sai a mana addu'a. In kuma da mai tambaya, bismillah sai.
Ko akwai wanda yake da tambaya dai alal aƙalli kafin addu'a mu yi sallah? Salatin Annabi. Qul huwallahu ƙafa uku a bisa magabatanmu, Allah Ubangiji ya ji kansu ya rahamshe su, Allah ya gafarta musu. Karanta kawunan mu ƙafa uku uku, Allah Ubangiji ya sa mu gama da duniya lafiya, Allah ya ji kanmu, ya rahamshe mu. Mu karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 11 a bisa dukkanin damuwar da ta dame mu cikin gari ta sace-sace. Allah Ubangiji ya magance mana ita. Hasbunallahu wa ni'mal wakil 11. Kowa buƙatarsa ta alkhairi, Allah Ubangiji ya biya masa. Allah ya saukar mana da damuna mai albarka. Alhaji, bismillah. Alhaji, bismillah.
Daga cikin baƙin ga wani ya magana. Daga cikin baƙin wani ya magana.
Amin. Amin. Amin.
كلمة لا إله إلا الله في قلبي أنسى
Assalamu alaikum. Kamar yadda Allah ya kawo mana su kwatsam ba tare da mun shirya ba, to harka dai ta ƙasa kowa ya sani, suna biyan